A yau ne dai aka gudanar da lacca da kuma tallafin da kuma rarraba kayan abinci ga al'ummar garin Bunza, wanda matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, ta jagoranta ƙarƙashin gidauniyar Nanas Foundation. A kalamanta a wajen taron, matar gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu, ta yi godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya nuna muna wannan wata na Ramadana.
Al'ummar garin Bunza, maza da mata, ina yi mana sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Babban ɗana Hairullah, ‘yan uwa al'ummar garin Bunza, yau ga ni tsaye a gabanku, na kasance tare da ku ba don komi ba, domin mu ƙara jaddada addinin Musulunci wannan wata, wata na Ramadana mai alfarma, ƙarƙashin jagorancin ƙungiyata da ta ɗauki nauyin wannan wa'azi da muke yi shekara duk na Ramadan lecture. Yau gani a garin Bunza, na kawo malamai ba don komi ba domin su tunatarwa da alheran da ke cikin wannan wata na Ramadan. Malamai sun yi wa'azi gaba-gaba, an yi kira ga mata muhimmancin kyautatawa mazaje, an yi kira muhimmancin sanin Alƙur'ani da hadisai da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina kira gare ku ‘yan uwana maza da mata da ke wannan wurin, Allah Ubangiji ya sa wannan abu da muka saurara mu yi aiki da shi. Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da abin da muka saurara. Mata, ku sani kuna da muhimmanci sosai duniya da lahira. Har cikin Alƙur'ani Allah sai da ya magana a kan mu mata. Aka saukar da sura, Suratul Nisa'i, a matsayin wannan sura ba don kowa aka saukar da ita ba sai don mu. So ina ƙara kira gare mu, mu yi ƙoƙari mu riƙe wannan karamci da girmamawa da Ubangiji ya yi muna, wanda malami ko yanzu ya muna bayani a kai ne, Malama Hawa'u ta faɗi, mata in an ilmantar da su kamar an ilmantar da duniya gabaki ɗaya. Mata su ne da gida. Mata, kun sani in gida ya yi kyau an ce ku ne, in kuma ya ɓaci to mu dai ne. Jawabin da ciyaman naku ya yi ya yi min daɗi sosai, alhamdulillah. Duk inda muka ji an karrama mai gidanmu, garin Bunza na sani cewa gari ne na mai girma gwamna.
Haka ma Hajiya Nafisa Nasir Idris Kauran Gwandu ta yi alwashin ci gaba da taimakawa al'ummar garin Bunza da kuma ba su tallafi a ko da yaushe.
Ciyaman, kamar yadda ka yi min ƙorafi, insha Allahu wannan abu da ka faɗi kamar ga kunnen mai gida yana zaune wurin da an ka faɗi. Sanin kanku ne cewa akwai ƙungiya da nika jagoranci mai suna Nafisa Nasiru Charity Development Foundation, Nanas Foundation taken ta kenan. Ta zo nan ta koya ma mata da maza sana'o'i, kuma insha Allah ina mai tabbata muku yadda ni tsaye a nan tare da ku, bayan sallah ba da daɗewa ba zan dawo domin a yaye waɗanda aka koya ma wannan sana'a. Ƙarƙashin jagorancin Nanas Foundation mun zo da mutanen KECHEMA, sun zo sun auna mutane, an rubuta an aje, za a ɗauki nauyin mutum 400, za a rinka ba ku magani kyauta ba tare da ko sisin ku ba har tsawon shekara ɗaya. Kamar yadda ciyaman ya yi ƙorafin asibiti, a matsayina na shugaba mai jagorancin harkar gehen lafiya, ina mai tabbata mai insha Allahu ba da daɗewa ba asibitocin nan za a zo a gyara su ba da daɗewa ba insha Allahu. So al'ummar Bunza, babu abin da zan ce muku sai godiya. Kuma wallahi na ji daɗi ƙwarai da gaske, na ga karamci a garin Bunza, kuma na ji daɗi yadda ni ga al'umma sun taru sun nuna wa mai girma so da ƙauna. Mai girma gwamna ɗan gidanku ne, naku ne, ku adda abinku. So don Allah ku sani shi shugaba babu abin da yake so ga al'umma ta sai addu'a. Allah ya ba shi shugabanci kuma ya ba shi wakilai. So mai girma gwamna yana iyakar ƙoƙari ne Ciyaman ɗinku ya faɗi, mai girma gwamna zai baka kyauta, ya koma ƙara ma, ya koma ƙara ma. So jama'a, ku kuma al'umma ta da an baya gare shi, ina ƙara kira gare ku, ku yi koyi da abun nan da mai girma gwamna ka yi. Yanzu ga ciyaman nan ya aje buhuhuwa za a raba muku, kuma za ku ji daɗi. So in ana samu ana yin haka, insha Allah abubuwa za a wadatu yadda ya kamata. Mai girma gwamna ya buɗe hannu, to makaraban shi kuma ku buɗe, al'umma su ko su ji daɗi. Allah Ubangiji ya yi ma mai girma gwamna jagora, Allah shi aza shi bisa ga daidai, Allah ya ba shi ikon aikata daidai. Dukkan waɗanda alkhairi gare shi, muna roƙon Allah shi kusanto shi da su.
Daga nan kuma ta yi kira gare su da su gaba da taimakawa gwamnatin Ƙauran Gwandu da addu'o'i a cikin wannan wata na Ramadana.
Maza da mata, mutanen garin Bunza, don Allah muna roƙon addu'a ku, ku kasance masu yi muna addu'a a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Idan kuka zo buɗe baki, idan kun zo sahuru, idan rana ta faɗi kamin a kira magari, don Allah ku sa mai girma gwamna da addu'a ku. Allah Ubangiji ya cika mishi buri ne na alkhairi ga al'ummar jihar Kebbi.
A kalamansu, mahalarta taron sun nuna jin daɗinsu da kuma yadda aka ba da tallafin, inda suka yi godiya ga matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Nafisa Nasir Idris Ƙauran Gwandu, kan irin wannan gudunmuwa da kuma ɗawainiyar take yi wa al'ummar musulmi. Ƙarshen rahoton kenan daga talabijin ɗin Saminaka.